Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku bari rayukan jama'ata su tafi a haka, umarnin Shugaba Buhari ga dakarun sojin Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga dakarun sojin ƙasar nan da kada su saurara wa 'yan Boko Haram. Ya ce su fanshi rayukan jama'arsa da aka kashe a ƙauyen Faduma Kolomdi da ke ƙaramar hukumar Gubio da ke jihar Borno. A wata takarda da Malam Garba Shehu ya fitar, mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce, Buhari ya matuƙar firgita da wannan kisan gillar. Shugaban ƙasar ya kwatanta al'amarin da abun takaici da ya faru ana saura kwanaki kaɗan zagayowar ranar dimokuraɗiyya. Buhari ya yi kira ga sojojin Najeriya da su tabbatar da nasara a kan 'yan ta'addar. Ya ƙara da cewa wannan harin na ɗaya daga cikin miyagun hare-haren da aka kai wa jama'a a yankin arewa maso gabas. Shugaban ƙasar na tsammanin bayani dalla-dalla daga Gwamna Farfesa Babagana Zulum kan ziyarar da ya kai wa yankin. A yayin kushe al'amarin, Shugaba Buhari ya buƙaci sojojin Najeriya da su tabbatar da nasara kan 'yan ta'addan ta hanyar kawo ƙarshensu tare da ƙwato duk jama'ar da suka yi garkuwa da su tare da shanu. Ya miƙa ta'aziyyarsa ga gwamnati da jama'ar Najeriya da yankin baki ɗaya. A ziyarar da Gwamna Zulum ya kai wa ƙauyen, ɗaya daga cikin waɗanda suka ga yadda 'yan Boko Haram suka halaka jama'ar ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Gubio ta jihar Borno a ranar Talata ya ba da labarin yadda aka yaudare su. Mutumin, wanda ya tattauna da Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar yayin da ya ziyarci ƙauyen a ranar Laraba, ya ce an kashe mutane 81 tare da illata mutum 13 da kuma yin garkuwa da wasu bakwai. Mayaƙan ta'addancin sun iso a motocin yaƙi wurin ƙarfe 10 na safe, sun kwashe sa'o'i 6 suna ruwan wuta don sai ƙarfe 4 na yamma suka bar ƙauyen, kamar yadda mutumin ya bayyana.